Duk abin da Turji zai yi, zai yi abin da Shekau yayi ne? Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Duk abin da Turji zai bi sai abin da Shekau yayi ba. Ya zama tarihi. Ya zama tarihi.
Sakon nasiha kenan ga 'yan bindigar da suke ci gaba da addabar yankin arewacin Najeriya daga bakin babban malamin addini Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, inda shi ma'ana shi ɓangare yake aika sako masu ɗauke da jawabai kamar haka.
'Yan tawaye masu kashe zubar da jinin bayin Allah, a yi farmaki akan dukiyar bayin Allah, a hana su zaman lafiya, an yi kattalu, Allah ya ce a karkashe su. Eh, ba kuna jin 'yan ta'addan ba yanzu har live suna fita? Eh, su ma an karkashe musu mutanensu, a'a an kori mutanensu. Ba irin wannan dalilan suke kawo ba. Waɗannan da kuke yankawa su suka kashe muku mutanenku? Su suka kashe muku mutanenku? A musulunci idan wani ya kashe maka ubanka, ba da maka je ka samu ubansa ka kashe. Ba da ma mutum ya kashe ma ɗanka, kai kuma ka je ka samu ɗansa ka kashe. Ai wadda ya yi laifi shi ake abin. Wannan jini da yake hannunku na yara da mata da barrantattu, wannan jini yanzu ka iya zuwa ka gaya ma Allah cewa kuma an kashe ku ne yasa kuka kashe waɗannan da suke hannunku, kuke gana musu azaba, kuke karɓan kuɗin fansa a hannunsu, su ne suka kashe muku mutanenku? Ai duk abin da sauƙi tun da akwai alkiyama. Eh, kuma wallahi ina gaya muku, idan har akwai a cikinsu wadda wai ya ɗauki makami ne saboda cutar da jama'arsa da 'yan uwansa, galibinsu duk barayi ne kawai. Karka ɗauka wani abu. Barayi ne, kuɗi suke karɓa a hannun mutane. Idan akwai wadda zafin abun da aka mishi yasa ya ɗauki makami, wallahi kaso mafi yawa zallan barayi ne kawai. Sana'a ce. To amma dai komai ai da ƙarshensa. Duk abin da Turji zai yi, zai yi abin da Shekau yayi ne? Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Duk abin da Turji zai bi sai abin da Shekau yayi ba. Ya zama tarihi. Ya zama tarihi. A je zuwa. Dukanmu dai Allahnmu ɗaya. Amma dai abin da za ka tambayi kanka, waɗannan ƙananan yara da ake ƙona su, waɗannan mata da ake ƙona su, ko yaƙi aka fita, yaƙi da ake yi don ɗaga kalmar Allah, ana kashe mata a ciki, ana kashe ƙananan yara. Don haka ne Annabi ya ce la zawalu duniya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslim. Duniya a kawar da ita, duniyar ba duniya, an yi kansilin duniya an soke ta, ya fi sauƙi ma Allah akan a kashe mutum ɗaya. Mutum ɗaya. Eh. Aje zuwa. Aje zuwa. Haba mala. Ai sai wataran an wayi gari wadda ya san su ma ya mutu, wadda zai ce shi ya san wane ma ya mutu. Eh, An kashe maka 'yan uwanka, ka je ƙauyuka kana tattara yara da mata da barrantattu, wadda wani damuwansa ya je ya yi noma ya ci abinci, shi ya kashe maka 'yan uwanka? Ka je ka nemi wadda su kashe maka 'yan uwanka ma. Akwai fa wadda bayan sun yi a ƙananan yara ɗiba suka yi suka zuba wa karnuka. To shi yaron da kuka ba wa kare ya ci, me muku? Me muku? Shi me muku? Me muku? Haka ne, wata mota da suka taɓa tarewa suka cunna mata wuta. Ai an samu waɗansu da suka rage, wadda daga ƙarshe waɗansu sun murmutu. Mata sun fi yawa a cikin mota. Kunna musu wuta suna ihu. Wata motar ta 'yan kasuwa ne, sun fito daga kasuwa za su je a yi kwanton ɓauna a buɗe mata wuta. A buɗe mata wuta. Wannan duka cikin al'umma ne. To abin da yake da sauƙin, su waɗanda kuke kashewan bayin Allah ne, ba bayin gwamnati ba ne. Shi kuma Allah yana kallo. Ba wadda yake goyon bayan a zalunci wani. In an zalunce su, ai zalunci zalunci ne. In an zalunce su zalunci ne. Amma ka tashi ɗaukar fansa ka je kan wadda bai ji ba bai gani ba, kuma ka ce wancan laifin da aka makan shi ne ka ɗauki fansa, wannan zalunci ne, ƙarya ne. Allah ya samu dace. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan an gyara ta, ku yaɗa barna. Shine Allah ce an yuqattalu, a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydiyahum wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke hannayensu da kafafunsu a saɓe, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su a cikin ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan kuma kaskanci ne da Allah ya dora musu tun a nan rayuwar duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, Allah ya ce a lahira suna da babbar azaba. Saboda haka yana daga cikin fasadi a bayan ƙasa zubar da jini. Yanzu gashi nan duk kusan manyan garuruwan mu jihohin nan yana da wahala ka samu 'yan kwacen waya, faɗan daba da makamantansu. Da rana za a zo a sussuki mutum da wuka. Da rana za a zo a soki mutum da wuka. To duk abin da ya shafi jini, malam, a laifi abin da ya shafi jini dama abubuwa ne guda uku. Ɓangaren alaƙarka da Allah mafi girman laifi shirka. Ɓangaren alaƙarka da bayin Allah mafi girman laifi shine kisan kai. Laifin da za ka yi wajen alaƙarka da mutane shine ka kashe wani. Ba laifin da za ka yi a cikin mutane mafi girman kisan kai. Tsakaninka da Ubangijinka kuma shirka. Tsakaninka da kanka kuma laifin da za ka yi mafi girma ma kanka shine zina. A munanan ɗabi'u ka gane kai mutumin banza ne, kai ba mutumin kirki ba ne, to shine a ce ka yi zina. In ka yi zina, kai kanka ka yi makin wa kanka kai lalacecce ne. Idan tsakaninka da mutane ne da ka yi mu'amala, mafi girman laifi shine ka kashe wani. A tsakaninka da Ubangijinka shine ka yi shirka da Allah. Su ne Allah ya jera su, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun.
إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى
Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar, Allah ce ibadur rahman su ne waɗanda ba sa kiran wani, ba su bauta ma Allah tare da wani abin bauta daban. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kuma ba su kashe rai da Allah ya haramta ba tare da haƙƙi ba. Wala yaznun, Allah ce kuma ba su zina. Ba su zina. Wata yarinya ce karama, wani ya je fake ya lalata da ita har ta samu ciki. Lokacin da aka je gwaji a tabbatar, aka yi gwajin, aka gaya ma uwar tana da ciki, sai ta yanki jiki ta faɗi. Uban aka ce ya dawo gida, ya zo. Ƙaramin ɗansa tun bai fita a mota ba, ya ce mishi, "Abba, wacce ta yi ciki." Fito da shi aka yi a mota. Duk wadda ka kalla a dangin malam, zina ba ta yi ba. Idan aka ce wannan masifan ta faru a gida, da yayu da kanne, kowa da ka gan shi baya cikin hayyacinsa. Don me da ka je ka biyar wani? Wannan fitinan ba kake barazanan sa gidan a ciki. Ka aure ta in za ka aure ta. Wannan damuwa da tashin hankali, ka suranta abun ka juyo shi kanka, a kira ka a ce kanwarka, Allah ya sauwake, Allah ya tsare, a ce mata yi ciki. Ta yaya za ka ci abinci? Wannan yarinyar fa da kake bi, abin da kake so ka haddasa musu a gidansu kenan. Abin da kake so ka haddasa musu kenan. Shi yasa duk hukuncin da aka ce a yau mazinaci, in ka ga yayi tsanani, bata shafe ka ba ne. To wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, yana daga cikin fasadi a bayan ƙasa ana yi da dukiya, yadda ake yi ta hanyar zubar da jini. Shine Allah ya ce wala wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah.
فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض.
Na'am.
إن الله لا يحب المفسدين.
Wala tabgil fasada fil ardi. Qaruna, lokacin da jama'arsa suka je mishi nasiha, Allah ya bashi dukiya, dukiyar da ake ce mata dukiya, suka ce mishi wabtaji fi ma ataka Allahu daral akhirah, suka ce ka nemi gidan lahira da dukiyarka, ka nemi aljanna da dukiyarka, wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma kar ka manta rabonka na duniya, abin da Allah ya halatta ma ka amfana, ka amfana. Wa ahsin, ka kyautata wa bayin Allah, kama ahsana Allahu ilaika, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ardi, kar ka yi amfani da dukiyarka wajen yada barna a bayan kasa. Wani dukiyarsan banda sabon Allah ba abin da yake yadawa da ita. Yanzu ka ji ana cewa custom sun kama ton kaza na wiwi, ka ɗauka na ƙaramin mai sai da wiwin angonku ne? Wani ne wadda zai iya cire miliyoyi ya shigo da ita, wiwi mutum ya shigo da ita garinsu inda aka aike shi. Wani ƙwaya za a shigo da shi ton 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 cikin al'ummarsa. Yau sigari kawai, ka kalli sigari in kana sai da ita a shagonka, ka kalli anguwanku, duk wadda zai sayi sigarin 'ya'yan musulmai. To wace riba ka ci?
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.